Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin a rana irin ta yau daga tarihi.ng tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 2 ga watan Mayun 2018, Allah ya wa fitacciyar 'yar fim Hauwa Maina rasuwa. Hajiya Hauwa Maina ta rasu ne a asibitin koyarwa na Aminu Kano bayan fama da rashin lafiya. Da fari dai ta sha jinya asibitin ƙasa da ke Abuja kafin a mayar da ita asibitin na Kano. Marigayiyar ta rasu tana da shekaru 50 kuma ta bar 'ya'ya biyu, mace ɗaya, namiji ɗaya. Tauraruwar 'yar asalin ƙaramar hukumar Biu ce ta jihar Borno, amma an haife ta ne a garin Kaduna. Kafin shiga harkar fim ta yi karatun difloma a kwalejin fasaha ta Kaduna, kuma dab da rasuwarta ta fara karatun digiri a jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. A tsawon shekaru 20 da ta yi a harkar fim, tauraruwar ta yi fice a matsayin jaruma mai aji, wacce ba kowane fim take amincewa ta shiga ba, kamar yadda ta shaida BBC Hausa.
Dole ne in san menene tukunna ma kake so ka faɗakar wa jama'a. Ya dace da ni, ya dace da addinina, ya dace da al'adata, ya dace da abin da ina da yara, ina da ƙanne, ina da yayi, ina da iyaye. To saboda haka duk abin da mutum zai yi riƙa la'akari da bayansa da gabansa da gefensa duka biyu, ya riƙa la'akari da su. Ba wai kawai because za a yau an kawo miki a gurguje an ce to za a biya ki alal misali miliyan 1, domin kuɗin sai ki ga yawan miliyan 1 ɗin sai ki karɓa ko ki ce ko yaya ne zaki. A'a, tunda in kuɗin ne ka sa a gaba, to wani zai ce in 100 ne bari in ƙara mata ya zama 200, tunda kuɗin ne a gabanta za ta karɓa saboda kuɗin ma. To amma wani zai duba ya ga ai ba magana ba zan fara maganar kuɗi da kai ba sai ka kawo min labarin tukunna na karanta. Allah ne muke roƙo ya samu a hanya madaidaici, amma muna iya ƙoƙarin mu ma.
Hauwa Maina ta taka rawa a manyan fina-finan Kannywood irin su Sarauniya Amina da Gwaska da Baya Jidda. Ha kuma ta fito a fina-finan Nollywood irin su Waves da Midnight Sun. Ita da kanta ma ta shirya fina-finai a kamfaninta na Ma'inta Enterprises, ciki kuwa har da waɗanda ta yi da harshenta na asali wato Babur. 'Yar wasan ta fito a fina-finai fiye da 50 kuma ta samu kyaututtuka irin su Afro Nollywood da aka bata a London a shekarar 2007 da Sim Awards a shekarar 2010. Baya ga harkar fim, ta gabatar da shirye-shiryen talabijin a tashar Liberty da ke Kaduna. To da fatan Allah ji kanta ya kyautata tamu in ta zo. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.